Godiya ta tabbata ga Allah mai jibintar lamarin bayan shi salihai, Allah ka samu na cikinsu. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga farin jakada, shugaban halitta, Annabi Muhammad, da iyalan gidan shi tsarkaka daɗaɗa tsabtata, da sahabban shi dakaru gwarazan Allah, gwarazan Annabi Muhammad, wanda duniyar tawagar ɗan adam bata ga tawaga irin wannan tawagar ba bayan tawagar annabawa. Allah ka ƙara musu yarda, ka tashe mu da su gaba ɗaya ƙarƙashin inuwar annabinka, yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Bayan haka, 'yan uwa masu daraja, na buɗe khutuba ne da abin da ya shafi labarin mutuwa. A daidai wannan mashigar ƙofar da kuke gani, akwai wani dattijo cikin dattawanmu, Malam Ibrahim Abdulhamid Birnin Kudu, tsohon ma'aikacin BUK ne. Ga wurin shi nan duk wata, duk sati, inda mai jan hulan ne yake, nan ne kujerar shi, nan ne inda yake zama. Za a gan shi kuma cikin fara'a, masha Allah, kamar ana khutuba saƙon na jijjiga shi. Yanzu yana ban ƙasa yanzu. Adadin abin da aka ɗiba mai ya ƙare. Ni ma nawa zai ƙare, kai ma naka zai ƙare. Kullu man alaiha fan. Da zama na tuna shi saboda wannan nagartar da mu shaida ne a kai. Allah, mun shaida mai son addininka ne, mai son ibada ne, baya wasa da jam'i. Ya Allah, ka shigan mai da wannan shaida a cikin littafi shafin aikin ladan shi. Ka ji kanshi, ka gafarta mai. In tamu ta zo, ka samu gama lafiya. Al'allamatu bin Uthaymin ke cewa, kar ka damu da yaushe zaka mutu, kar ka damu da aina zaka mutu, ka damu da ya zaka mutu. Wannan magana ya kamata a rubuta ta da tawadar zinari. Da shi zan mutu, ina ruwanka da wannan? Ka san yaushe aka haife ka? A ina ne? Ina ruwanka? Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Amma ka damu da ya zan mutu, nan ne dagar. A ya zan mutu, nan ne tsoron da duk mai imani yake tsorata, saboda daga ne, rigima da faɗa ce. Makiyinka na nan yana harin wannan lokacin, Iblis. To sai fa ka rungume Allah da kyau, ka nisanci duk wani irin tsaya ta ku gulmace gulmace, ƙaryace ƙaryace, fasadi da fasika ba su da amfani. Wanda ya zaɓa kansa ya yaɗa ƙarya halakakke ne, miskini ne, ƙyale shi, zai gane mushkilar shi ran da gane ba ta da amfani. Kuma arajif qil wa qal. Allah ji kan Malam Ibrahim. Amma khutuba ta, 'yan uwa masu daraja, na ɗauko ne daga hadisi mai lamba 4800 cikin Sunan Abi Dawud, kuma hadisi ne hasan, hadisin sahabi Abu Umama al-Bahili. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin wannan hadisin, ya ce ni ne tsayayye, zan tsaya tsayin daka. Dan shine ma'anar za'im, daga za'ama ne ai. Zan tsaya tsayin daka, in ka so ka ƙara ka saboda taukidi, wajen samun gida a kewayen aljanna gawa ga wanda ya bar ja'in ja ko da yana da gaskiya. Wannan ya kamata ya koya ma duk mai hankali zubar da makamanka ma kawai don ka samu wancan matsayin, ba ka huta ba ko da kana da gaskiyan. Kada kuma ka fahimci hadisin wrongly, ka ce duk haƙi kuma a kau da kai. A'a, ba ka ake nufi. Ya ƙwace maka waya, kana da haƙi ka ce naka ne, ka ce saboda hadisi, to baka fahimci hadisin. Ma'ana abin da ba maslaha ka ba ne, maslaha ce, amma dan ka bar shi babu komai, gaskiya za ta yi halinta, dole ne kawai. Yanzu ɗauki misali tsakaninka da matarka, ka ba ta 5,000 ta tafi prenatal care, antenatal ko awon ciki, misali nake bayarwa. Ka dawo, wanciya ta ce mai gida ai dubu, ya ce mata ai 10,000 na baki, ta ce a biyar ka bani, a 10 na baki. Kasancewarka babba Ka ce to a bar shi haka, a tafi 10, na mance. To kuma sai me? Ina ne ka faɗi? Ina kake da kasawar? Arjalul qawamun bai ce an nasa qawamatu arjal ba, ka nuna qawama mana. Wannan misali ne, yana nan a ko'ina a rayuwa. Yace garanti na bayar wajen samun gida a kewayen aljanna, wato wurin shaƙatawa ne, jin daɗi na musamman tukun. Mai ba da wannan kuma wurin mai duka ne. Shi yasa menene jin daɗin? Kai jin daɗi kake ciki ko da kashe daɗi a duniya? Wani daɗin? Ka tuka mota ƙirjinka na ciwo, ka ci abin ciki ya kume, kullum sai asibiti ya auna jini, siga ya hau ya sauko, kaza kaza. Me jin daɗin ciki? Ka wuce 40 daɗi ya ƙare. Kallo sai ka fara gwagwala ido, gashi nan fara fama da gilashin ido. To me ke cikin duniya take? Da duniya ta kai fiffiken sauro matsayi gun Allah, wallahi da bai ba kafin ruwan sha ba. To akan mai rikici, akan mai in kaga mun yi rigima, an taɓa addinin Allah ne. To nan sai inda ƙarfi mai ƙare kuma in an taɓa addinin Allah, dan nan ne mafitan mu. Ɗaya kenan. Na biyu, ya ce na ba da tabbas, in ka so ka ce garanti ga duk, wato wajen samun gida a tsakiyar aljanna. Kaga can kewaye ne rabat, nan kuma tsakiyar aljanna. Sai ce ga wanda ya bar ƙarya ko da raha yake yi. Wa bi baitin fi wasatil jannati liman taraka al-kadhiba wa in kana maziha. Mizah, kana ƙarya ana dariya, la yajuz ya akhi. Shi yasa sana'ar ɗan kama ba sana'a bace, cutar da kai ne. Wannan bai kuma kore ka yi ainihin raha ta jin daɗi tsakaninka da iyalinka ba. Ai wance saboda son da nake miki sai na ga abu kaza a gari kaza a shago danke na saya, kuma ko da ba gaskiya kake ba, wannan baka cewa ƙarya ne. Akwai wani abu da suke kirawo shi April Fool, wawan watan Afrilu. Suna wannan bikin duk watan April, watan 4 a kalandar Bature. Kamar da suke yin bikin St. Valentine da suka yi a ainihin February da ta wuce, 14 ga wata, bikin Lupercalia, bikin raya ranar mazinata. Sarki Glacius da kuma Sarki Claudius, su biyun nan, karanta tarihinsu. Kai naka a wanne za ka yi bikin St. Valentine? Ka raya zina da fasadi. To ba shi nake nufi ba. Sai a wayi gari biki ya zo wanda yake mara asali ne. Ya ce ni ga wanda ya bar ƙarya. To sai ake cewa April Fool. April Fool, ka san tarihinka da kyau. Da musulmi suka zauna Andalusia fiye da shekara 800 da wajen 40, lokacin da Sarki Ferdinand da matarsa Isabella suka kori musulmi a wannan yankin, sai aka dinga rudin musulmi, a ce ai ga jirgi zai kai ko ainihin misali Morocco, ku tafi. Sai sun tafi, suna tsakiya sai a nutsar da su. Dama yaudarar su muka yi. A watan April aka yi. Wasu sun mai da tarihin wannan ranar zuwa ga izgilancin da aka yi musulmi. Sai ka ji sun ce da kai ai a kasuwar Ƙofar Wambai ko Ƙofar Mata ko kasuwar Kwari, misali Kantin Kwari, an ga giwa na tallar balango. Sai ka ce Allah, sai ce April Fool, sai a yi dariya. Shi ne kai ka ɗauko ka kira wannan buɗin ko ka ji magana annabin ka sosai. Wa bi baitin fi wasatil jannati liman taraka al-kadhiba wa in kana maziha. Ɗanka ka ce da shi zan sayo maka keke, shi kai wasa nake maka. A'a, la la yajuz. Ya ce baba ina ce, ka ce yi min shiru. Ka haɗa mai bala'i biyu, ga ƙarya ga kuma kyara. Ka tara masa gamman bigammin. La yajuz. Ba mai ƙarya sai rago. Ka tinkari gaskiyar da take. Ku ji wannan magana da kyau. Min kalami nabiyyikum.
Alaihi salatu wassalam. Na uku sai ce na ba da tabbas wajen samun gida a ƙololuwar aljanna, kewayen aljanna, tsakiya, ƙololuwa. Shi kuma nan ga waye? Ya ce ga duk wanda hasuna khuluquhu, yake da kyakkyawan hali. To ka dubi hikimar, kaga barin mira ba husnul khuluq ba ne, barin kadhib. To sai aka baka abin mufassalan, aka baka mujmalan. Cika alkawari kyakkyawan hali ne, juriya kyakkyawan hali ne, haƙuri shine jagaban kyakkyawan hali a duk rayuwa gaba ɗaya. To Allah ka sa mu yi aiki da karantar wannan hadisi da sauran hadisai na annabin tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bayani na ƙarshe kafin ta da sallah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Sannu sannu Allah ya kai mujallin da masjidin sahaba wanda yake ɗa ne ga wannan. To ɗan nan an haife shi. Ɗan uwanmu Adamu Yahaya mai kifi, wannan bawan Allah ya cancanci jinjina da addu'a ta kirki. Allah ya maka albarka. Ya yawaita mana irinku cikin al'umma su fidda kuɗi maɗuɗu, kuɗi mai nishi, kuɗi mai ciwo. Kalli dai son kuɗi. Ni in ni ne sun ce a'a, zan tara don ƙara ƙwari tukun misali. To amma Allah ka ba mu mamaye irin haka misali. Saboda haka muna fata Allah ya karɓa maka wannan aiki, ya kuma jiƙan mahaifa, ya ƙara haɓaka dukiyar. Allah ya sa ka fi haka. Duk mataimakanka cikin 'yan siyasa da abokanan kasuwa da abokanan hulɗa, duk Allah ya musu albarka. Za a buɗe masallaci da yardan Allah. Yaushe ne ne ku yi shiru, amma yana zuwa. Muna fata dab da azumin Ramadan. Allah ya ƙara albarka, ya samu dace, kuma ba mu ikon tafiyar da abin yadda Allah ta'ala yake so. Ga uwa, ga uba nan, ga kuma ɗacin. Kuma dukkanin hukuncin ainihin uba yakan tafi ga ɗa ne, ƙa'idar kenan. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
ودمر أعداء الدين.
آمين.
وعليك بالكفرة والمنافقين.
آمين.
اللهم وفقنا لما تحبه وترضى.
آمين.
اللهم اجعلنا متقين خاشعين منيبين مطيعين مخبتين يا أرحم الراحمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلوا وسلموا على نبينا محمد وآله وصحبه.